واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القرب واليتامى والمساكين والجار ذي القرب والجار الجنب والجار ذي القرب والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. صدق الله العظيم.
الحمد لله. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan izala, musamman ma na wannan majalisi mai albarka, kofan gidan Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, daraktan da'awa, trustee na wannan ƙungiya, kuma shugaban ƙungiyar a jihar Katsina, da sauran 'yan majalisa na ƙungiyar a majalisar koli da majalisar jihar Katsina, ina farawa da gaisuwan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufe mu da ansa wannan gayyata mai muhimmanci. Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautu Sunna, tun muna aikin haji ya ce a sanya ranar aure na Salwa, kuma mu tabbatar da cewa wannan rana in mun sa, mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana, kuma shugaba ka yi ƙoƙari ka tabbatar da ka zo da kanka don ka aurar da ‘yarka Salwa. Na ce aka ga fuskokin da suka fi yawa a wurin nawaye na maluma. Yau da ɗan siyasa ne ake aure, da waɗanda za su fi cika wurin 'yan siyasa ne. In ɗan kasuwa ne, 'yan kasuwa su za su fi yawa.
Ina so shugabanni, jagorori, mu ƙara riƙe wannan zumuncin da kyau. Idan muka riƙe wannan zumunci, mun yi abin da ya kamata na haƙƙi a kanmu na kulawa da haƙƙin 'yan uwanmu. Sauran 'yan uwa abokanan aiki, lokacin da duk irin wannan hidima ya taso a gidajenku, ku sanar da mu akan lokaci, ko ma mu haɗu da ku mu sa lokacin, ta yadda waɗansu abubuwa in ba ya fi ƙarfinmu ba, a gan mu a wurin, shine zai ƙara mana kima kuma ya ƙara muku kima. Ba wai abin alfahari ba ne a wurin gidanka ga 'yan siyasa da yawa ko 'yan kasuwa, a'a, a ga mafi yawan wanda suka fi yawa abokanan wannan sana'a taka, shine ke nuna kuna tafiya daidai tare da al'ummarka. Ina fata Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya albarka.
Amin.
Mun sha wa'azi da yawa. Babban sakatare janar ya yi mana waiwaye adon tafiya. Kullum a riƙa waiwayawa don a jawo hankalinmu, don a sanya mu akan hanya, don a tuna mana waɗansu ni'imomi da Allah ya mana, ko za mu gode wa ni'imar da Allah ya mana, mu gode mishi. Shi yasa daraktan da'awa da ya fito ya ce, to ni me zan ce? Ce ba abin da zan ce sai in ce alhamdulillah. In ka dubi wa'annan fuskoki na wa'annan matasa, ya kamata mu ƙara gode wa Allah. Mahaddata Alƙur'ani ga sunan sun kewaye ko'ina, sun sa wa alaramma ido, har idon ya so ya kama shi a farkon tashi, amma da Allah ya taimake shi da yake gogagge ne, sai Allah ya ƙara kawo alaramma, Allah ya ƙara kawo taimakonsa, saboda dama ba littafin ka ba ne, nawa ne ne? Na Allah ne. Da haka muna fata Allah ya ƙara sanya albarka. Babban sakatare, Allah ya saka da alkhairi. Kalmar ka ta ƙarshe ina ƙara maimaitawa a kai: mu yi ƙoƙari mu yi ayyuka saboda Allah, mu nemi taimakon Allah, ba dabararmu ba, ba iyawanmu ba. Duk abin da kuka ga ya faɗo mun dace, taimako ne daga Allah subhanahu wataala. To mu ci gaba da neman taimakon Allah, sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da mana jagora. Kuma ɗan adam baka iya mishi, tunda shi kansa ɗan adam ya ma butulcewa Allah, kuma shi kansa ya san shi butulu ne. Innal insana li rabbihi lakanud.
إن الإنسان لربه لكنود.
Yaya?
وإنه على ذلك لشهيد.
Sai yaya?
وإنه لحب الخير لشديد.
Kun ga yadda ɗan adam yake. Innal insana li rabbihi lakanud. Lalle ɗan adam dangane da ubangijinsa Allah mai butulci ne wa Allah, zai butulce wa Allah. Allah ya mishi ni'imomi daban-daban, amma ba safai kowa yake ba da wannan hakki na godiya da ni'imomin da Allah ya mishi ba. Allah mun gode maka. Allah kar ka sanya mu cikin butulu. Innal insana li rabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahid. Shi dan adam ya san haka yake, ya butulci. Sannan wa innahu li hubbil khairi lashadid. Wurin son alkhairi yana da tsanani, yana son alheri duniya. Shi yasa hadisi ne ingantacce, wato zuciyan dottijo yana ƙara girma, yana ƙara son abubuwa guda biyu. Duk lokacin da matasa suka yi aure, sun san akwai nauyi nauyi a kansu, akwai iyali a kansu. Da wuya ka ga wanda ke da iyali ya yi karatu, ya san abin da yake, a ce za a yi tashin hankali zai shiga, yana tunanin nauyin da ke kansa. To mu ƙara komawa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Rai tana yawan umarni da saɓon Allah, tana yawan umarni da saɓawa Allah, aikinta kenan. Sai ka tsaya, ba abin da zai taimake ka kuma sai wa'azi da tunasarwa. Muna bukatan matasa a yi musu wa'azi, muna bukatan dattawa a musu wa'azi, muna bukatan malamai a musu wa'azi, muna bukatan 'yan kasuwa a yi musu wa'azi, muna bukatan sarakuna a yi musu wa'azi, muna bukatan 'yan siyasa a yi musu wa'azi. A ta'allaka lamuransu Kowa ya koma zuwa ga Allah in muna son a zauna lafiya. Kana shugaba, ka zama mai gaskiya, ka zama mai riƙon amana. Ba abin da zai sa shugaba ya riƙe amana ya yi gaskiya sai ana mishi tunasarwa, sai ana mishi wa'azi. Anas ɗan Malik ya ce ina nan ina raka Sayyidina Umar, yana Amirul Muminin a zamaninsa, sai ya ce dakata, ina ɗan rakiyarsa, sai ya koma bayan katanga, sai na tsaya ina sauraronsa, na ɗauka zai zaga ne don ya biya bukatarsa. Sai na ji da kunne na yana cewa Umar ɗan Khattab Amirul Muminin, kenan yana yawa kansa wa'azi. Yace wallahi la tattaqiyanna Allah, ka ji tsoron Allah, aw la yu'adhibannaka Allah, ko kuma Allah ya maka azaba. Kenan Umar nake gayawa kansa, yana yawa kansa wa'azi. Ya kai Umar, ka ji tsoron Allah, ka sani yau kai ne Amirul Muminin, ka tuna tsayuwanka gaban Allah, ka yi wannan ko kuma Allah ya maka azaba a yinin alkiyama. Wanda kafin manzon Allah ya bar duniya ya riga ya mishi albishir cewa shi ɗan aljanna ne, amma yanzu gashi yana wa kansa nasiha, yana wa kansa togaciya. To yaya shugaban ƙasanmu, wa yake mishi wa'azi? Yaya gwamnanmu? Munan abu sai wanda Allah ya wa rahama. Kenan sai an tunasar da kai, sai an maka wa'azi. Qur'ani ya ce kai wa'azi, ka tunatar. Muna bukatan wa'azi da karantarwa domin amanan da Allah ya ba su su ƙara riƙewa. Yaya za a yi matasanmu mu gwada musu mai azurtawa Allah ne, ba gwamnati ke azurtawa ba? Ya za mu yi mu cire musu gaba da ƙiyayya tsakaninsu da shugabanninsu, a ce kai wannan zamani Allah wadarai da kaza da kaza, saboda an shiga cikin wani hali, a gane ba zamanin ke da ainihin wato damuwa ba, 'yan zamanin ke da damuwa, ya za su gyara? Don mai zamanin shine wa Allah. In an koma zuwa ga Allah an gyara, Allah yana nan zai kuma gyara mana. Yaya za mu yi mu yi nasiha ga 'yan kasuwanmu su ji tsoron Allah, su riƙe amanar da Allah ya ba su na dukiya da taimakawa al'umma, su ji tsoron Allah, wannan ni'ima da Allah ya musu. Muna buƙata. Inna nafsa la'ammaratu bisu. Rai tana yawan umurta da mummunan abu, tana bukatan a tunasar da kai, tana bukatan a yi maka wa'azi, ka zama kana da mai maka faɗa, mai maka nasiha. In yayi ka saurara don ka gyara. Wata rana ka yi wa kanka nasiha, ka yi wa'azi. Ya ishe ka aya in kana gwamna, kullum safiya in ka fito, in za a shiga kansa sai ka ga tsoffin gwamnoni ga hotonsu kusan guda 10 na jiha, wannan tsohon gwamna, wannan tsohon gwamna, wannan tsohon gwamna, sai a sa naka na ƙarshe. Wai a gwada ma ko ba a maka wa'azi ba, wata rana kai ma za a sa naka, wani ne zai zo an manta da kai. Shi yasa idan an yi mutuwa, mutuwa ya zama maka wa'azi. Wa kafa bil mauti wa'iza. Sayyidina Umar sai da ya sanya wannan kalma a zobensa, in ya daga hannu yana kallo sai ya ga zobensa ya nuna mishi mutuwa ta isa ta zamanto wa'azi, wa kafa bil mauti wa'izan ya Umar. Saboda haka muna da buƙatar masu tunasar da mu, domin a rashin tunatarwa ne, a rashin komawa zuwa ga Allah ne ai ya ɗauki ‘yan uwan Annabi Yusuf da yanzu aka karanta mana ƙissarsu, saboda hasada ya shiga rai, an samu damuwa. Shi mai hasada baya warkewa sai wanda Allah ya taimaka, domin mai hasada yana nuna Allah ne bai iya rabon ba. Kai haƙuri da wanda yake maka, ba da kai yake fada ba. In ka juya za ka rama, sai Allah ya barka da shi. In ka dogara ga Allah, ka koma ga Allah, sai Allah ya maka fada. Shi yasa yanzu sakatare ta ba mu haƙuri, ko ta haƙuri, mu yi ta haƙuri. ‘Yan uwan Annabi Yusuf da suka ga irin ɗaukakar da Allah ya yi wa Annabi Yusuf a wurin mahaifinsu, ubansu ɗaya, tsotsonsu ɗaya, amma me suka ce? La Yusufu
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Kaga saboda hasada da damuwa sun ɗauki ubansu ma na cikin bata. La Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna. Yusuf da ɗan uwansa su babanmu ya fi so. Shi yasa ake so ka yi adalci tsakanin 'ya'yanka. Ko kana son wani, karka bayyana. Wani dattijo yana da 'ya'ya masu yawa. Saboda haka 'ya'yan kowa na so ya san waye baba ya fi so. Sai baban ya ce, wallahi duk cikin ku ba wanda na fi so kamar mutane biyu. Ya tara su da yawa. Baba, mutum biyu ka fi so, dawa dawa? Kowa na so ya ji wane ne. Ya ce, wallahi wanda na fi so a ciki, wanda bai da lafiya da wanda ya tafiya. Wanda bai da lafiya ina son shi, na tausayi, Allah ya bashi lafiya. Wanda ya tafiya ina Allah Allah ya dawo min shi da shi lafiya. Sai kuma suka yi shiru. Duk ina son ku kenan. Saboda haka adalci, uban ya yi adalci, ya yi abin da ya kamata, amma duk da haka tun da ƙyashi da hasada ya riga ya shiga ransu. Shi mai hasada in ransa ya ɓaci, hasadan ya murɗa, in an je wurin likita ya bashi magani, bai ba da magani. Likita ka zai ka ce ciwon hasada ya kama ka. Dr. Abba, ina Dr. Abba yake? Da Allah, akwai maganin hasada? Likita na da shi? Na hawan jini fa? Haka akwai na hawan jini. Amma babu na hasada, babu na girman kai, babu na zalunci, babu na yarfe da ƙarya. Wa yake maganin wannan? Wa nunazzilu min alqur'ani.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Yaya?
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Bari mu yi muƙaranan waɗansu ayoyi guda biyu ku gane na Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani ya ba mu labari cewa akwai magunguna kamar guda biyu. Akwai maganin da yake warkar da musulmi da kafiri. Maganin da yake magani na jiki. Yanzu idan kana ciwon ciki, in ka sha zuma sai ka warke. Ƙur'ani ya ba mu labarin zuma na magani. Me Allah ya ce?
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
Sai yaya? Sai Allah ya ce me?
ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا.
Me yake yi?
يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس.
Kaga zuma kenan. Ya karuju min budunihi sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifaa'un linnas. Akwai abin da ke fitowa a cikin kudan zuma, shine asalin ruwan zuma, wanda yake fihi shifa'un linnas, waraka ne ga mutane. Duk wanda ya sha, da musulmi da kafiri, in ya sha zai warke. Ba wanda ba shan zuma. Musulmai suna sha, kafirai suna sha, in an yi magani da shi ana warkewa. Amma kafiri da bai imani da Alkur'ani ba, in an karanta mishi Alkur'ani zai warke? An an mishi wa'azi zai saurara? Sai wanda Allah ya nufa. Amma Qur'ani shi kuma yana magani ne gawa? Ga masu imani. Shi mai imani shine in an mishi wa'azi sai ya ji zuciyarsa ta warke, sai ya tuba. Girman kai ba kyau, Allah na tuba na daina. Hasada ba kyau, Allah na tuba na daina. Yarfe da ƙarya da sharri ba kyau, Allah na tuba na daina. Kenan Qur'ani ya mishi wa'azi ko bai mishi ba? Ya zama shifa'un lil mu'minin. Saboda haka mai warakan wanda Qur'anin ke mishi amfani mu'mini ne. Saboda haka mai hasada, in dai Qur'ani wa'azi bai mishi wa'azi ba, to ba abin da zai mishi wa'azi. Shi yasa da wancan hasadan masu hasada, ƴan uwan Annabi Yusuf ya murɗe su, suka ce da Yusuf da ɗan uwansa ubanmu ya fi so, alhalin mu ƙungiya ne, mu jama'a ne masu yawa. Saboda haka me za mu yi da Annabi Yusuf? Me suka ce?
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Yaya? Sai suka ce uqtulu Yusuf, ku kashe Yusuf. Me ya musu? Ba abin da ya musu, dan uwa ne, amma sun ce a kashe shi. Wai me ya sanya su wannan?
Sai uban can ya ce bal sawwalat lakum.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا.
Ai bal sawwalat lakum anfusukum amra, zuciyarku ya raya muku kuka aikata abin da kuka yi. Innan nafsa la amaratu bisu. Rai haka take, in ba ta samun wa'azi sai ta yi ta ma wahayi irin na shaidan, yi kaza, yi kaza, yi kaza. Shi yasa cikin magabata wani ke cewa in za ka yi magana, duk furucin da za ka yi, to ka tuna akwai wanda yake jinka, shine Allah. Ya sanya mala'iku suna tare da kai. In za ka yi satan kallo mara kyau wanda kowa baya kallon ka, ka ga mace za ka saci kallo, ka duba ka ga ba a kallo, ka kalle ta, akwai wanda yake kallon ka, shine Allah. In ka kudurce wani abu kana da niyan ka aikata mummuna, to ka tuna akwai wanda shi da ya halicce ka kuma ya san abin da ranka ke ƙoƙarin shiryawa ya aikata, to ji tsoronsa, shine Allah. Ba abin da zai taimake mu sai wa'azi. Kaga ƴan uwan Annabi Yusuf ba abin da ya sa su wannan sai innan nafsa la amaratu bisu. Ba ma wannan ba, ƴaƴan Annabi Adam fadawwa lahu
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Shikenan.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Kaga fa asbaha minan nadimin, sai ya waye gari cikin masu nadama saboda abin da zuciyarsa ya sanya shi. Duk wanda ya zo mutuwa sai ya yi nadama yayin mutuwarsa. Kowa ya shi mutumin kirki sai ya yi nadama ina ma ya ƙara aiki, mutumin banza sai ya yi nadaman ina ma ya tuba. Saboda me? Saboda rai mai yawan umarni ne da sabawa Allah subhanahu wataala. Saboda haka mu ƙara komawa zuwa ga Allah, mu tuba, mu gyara ayyukanmu kafin yinin alkiyama. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا.
Yaya?
وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
Wa yuhazzirukum Allahu nafsa.
ويحذركم الله نفسه.
Yaya?
وإلى الله المصير.
Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Kuma yawma tajidu kullu nafsin tujadilu an nafsiha.
يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها.
تأتي. Na'am.
وتوفي كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون.
Saboda haka kowa ya koma ya yi wa kansa nasiha kafin ya zo ya soma jayayya tsakaninsa da kansa, kafin ya yi nadama. Wajibi ne mu gyara wannan, wajibi ne mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. In muka gyara, Allah ya kalli zukatanmu mun gyara, shugabanninmu sun gyara, talakawanmu sun gyara, kowa ya gyara, ya koma zuwa ga Allah, to sai kaga Allah ya sauko mana da alkhairai masu yawa. Alƙawari Allah ya yi wa wannan addinin musulunci sai ya kai inda baka tsammani. Yanzu Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina ke faɗin wannan ƙungiya ta kai inda ba a tsammani. Ba za ku ƙara sanin ƙungiyar nan ba sai kun yi tafiya waje, kun gamu da musulmai baƙaƙen fata ko ina suke a duniya. Sai ka ɗauka duk wanda ka gani baƙi a duniya za ka ɗauka Ahlus sunna ne. Kowace ƙasa ka je, muna tafiya wanda ba mu iya bambance ma wannan ɗan bidiya ne ko ɗan a duk wanda ya gan mu a waje mun yi tafiya, sai ka ga alamar yana cike da murna da farin ciki saboda ya ga ƴan uwa musulmai daga Afirka masu da'awa. Abin ya kai duk inda ba ka tsammani. Alƙawari ne na Allah madaukakin sarki da ya yi alƙawari zai yaɗa wannan addini, kuma wannan addini sai ya kai inda ba a tsammani. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض.
Yaya?
ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا.
Yaya? Me za su yi?
يعبدونني لا يشركون بي شيئا.
Na'am.
ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
To ai sai in dakata tun da malam zai. Ai sai mu dakata. Saboda haka to a bani minti 2. Ba na son malam ya shiga sai mun yi sallama. Na kawo ƙarshe. Saboda haka Allah ya yi alkawari, Allah subhanahu wataala ya alkawari wannan addini sai ya kai inda ba a tsammani. Masu imani, tun manzon Allah yana raye, Allah ya cika mishi wannan buri nashi, wannan alkawari da Allah ya yi. Shi yasa manzon Allah ya yi hadisi, inna laha zawali al-arab fara'aitu mashariqaha wa magharibaha. Allah sai da ya tattaro manzon Allah duniyan gaba ɗaya, sai da manzon Allah ya ga wato mahudar rana da mafaɗar rana inda wannan addini zai kai, aka tattara mishi ya gani tun yana raye. Shi yasa tun bai bar duniya ba sai da Allah ya sanya ƙasashen Larabawa mafi yawansu suka zama to ƙasa ne na musulunci. Kai wani gudumawa kake bayarwa wurin wannan alkawari da Allah ya yi na isar da addini sai ya kai inda mahudar rana take da mafaɗarta? Saboda haka Allah ya yi alkawari wannan addinin sai ya kai inda ba a tsammani. Kuma ya kamata mu ƙara gode wa Allah. Duk inda musulmi suke sai kaga daraja da kima, Allah yana ƙara ɗaga darajarsu. Tun bayan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, addinin nan ƙara faɗi yake, faɗi yake, ana cin nasara ta ko'ina. To kai wani gudumawa kake bayarwa don isar da wannan karantarwa na addini zuwa ko'ina? Ya zama wajibi masu da'awa su tashi a ta da'awa wurin karantarwa har addini ya kai inda ba a tsammani. Matasa, ku tsaya ku tabbatar da cewa wannan addini ya kai inda ya kamata a ce ya kai. Mawadata, ku yi ƙoƙari ku ga cewa wannan addini ya kai inda ba a tsammanin zai kai da gudumawarku. Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawari duk wanda ya taimaki addinin Allah, Allah zai taimake shi. Ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurukum.
يا آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Saboda haka Allah ya yi alkawari, ya ku masu imani, in kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku, zai ƙarfafa dugaduganku, ba mu iya yaƙan ku. Ku tsaya ku taimaka wa addini, ku tabbatar da addini nan ya kai inda ba a tsammanin zai kai da gudumawarku. Duk wanda ya wannan ya ba da gudumawa, Allah Maɗaukakin sarki ya alkawari zai taimaka mishi. Ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Dattijo.
تؤمنون بالله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ƙara lafiya, Allah rama Abubakar Adam. Allah ƙara lafiya. An jima ana jan Alƙur'ani, kuma Ƙur'anin har yanzu ana nan. Allah ya ƙara sanya albarka. Saboda haka ya ku masu imani, tashi ku yi amfani da dukiyarku da ƙarfinku wurin taimakon addini ta ko'ina. Kowa ya ba da gudumawarsa gwargwadon abin da zai iya. Ina addu'a Allah ya ƙara sanya wa wannan taro albarka. Wannan ainihin wato aure da aka yi, Allah ya sanya albarka mai yawa. Allah shi ba mu zaman lafiya. Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara sanya wa zuriya albarka, Allah ya ƙara faranta mana da ganin ƴaƴanmu su ta haddan Alƙur'ani mai girma. Wannan hanya da muka kama, Allah ka ƙara sanya zuriyar mu baki ɗaya kai, ya zamanto shine abin da za mu tsaya mu yi ta iya ƙoƙarin mu har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Wa abudu rabbakum, ku ta bauta wa Ubangijinku. Wa abud rabbaka hatta ya ce kalaki.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Saboda haka kai ta ƙoƙari kana ta bautan Allah, ka tsaya kan bauta na Allah Da abin da aka maka umarni ka yi ƙoƙari ka tabbatar da ka yi har zuwa ƙarshen rayuwarka. Allah ka ba mu ikon tsayawa kan wannan. Muna godiya, muna fatan Allah ya sanya albarka, Allah shi jagora. Da na so Alaramma Saifullahi Kira shi ma ya zo kusa. Na ga manya-manya sun taso, to shi ma mu bashi ya karanta 'yan ayoyi guda biyu. Gane muna da alarmomi da yawa, banda alarmomi na ƙasa. Muna son na sama, eh? Shugaban alarmomi ya yi shi, unguwar mai kawo ma yana nan, shi ma zai karanta mana ayoyi biyu. Nan gidan karatun Alƙur'ani ne, kowa sai an ji ɗan sautinsa. Saboda haka Alaramma, bismillah.
Sai an yi addu'a.
Eh, ina zaune.
Bismillah, minti 2, aya 2 aka.
Ƙwarai kuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
Ga alarama.
Shugaban alarammomi amma na jihar Kaduna. Shi ma ya rubuta ayoyi ya sauka. Mana koda koda shi ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب، فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون. ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله، إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها. وآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. صدق الله العظيم.
Barakallah, barakallah, barakallah. To muna addu'a da ƙarshe, Allah ya sanya albarka. Allah madaukakin sarki shi ƙara ba mu zaman lafiya. Na ƙara jan hankalinku cewa ƙasar mu tana buƙatar addu'a. Mun san halin da wannan jiha ta Kaduna take ciki, wani sashin ta, kuma jihar Zamfara da sauran jihohi. Ina addu'a Allah ya kawo zaman lafiya a wannan jiha. Allah ya kawo zaman lafiya a sauran jihohin. Allah ya kawo zaman lafiya a Najeriya. Ina addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya albarka. Ba za mu gushe ba muna addu'a ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta mishi.
Muna addu'a ga shi mai girma gwamna, shi ma da ya samu hatsari a wannan kwanaki, da sauran waɗanda suka yi hatsari, Allah ya ba su lafiya. Allah ya ba su lafiya. Ya yi tafiya, Allah ya dawo da shi gida lafiya. Gwamna Dr. Dikko Radda, muna addu'a Allah ya sanya mishi albarka cikin jagorancinsa. Muna addu'a shugabanmu na ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ba za mu gushe ba, shine jagoranmu, shine shugaban Najeriya. Duk inda muka tsaya a wurare irin wannan da ya kamata a addu'a, akwai buƙatar mu yi mishi addu'a, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi basira, Allah ya bashi ikon yin adalci, ya yi abin da ya kamata don taimakon wannan ƙasa, da sauran waɗanda duk suke taimaka mishi. Allah madaukakin sarki ya zauna da wannan ƙasa tamu Najeriya baki ɗaya. Allah kai mana jagora. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.